Ran nan ka je har bakin shi gurina ka nuna sarautar ka ko shine na biyo baya, ni ma na ce maka barka da rana.
Haba Alhaji, ya kake faɗar haka ne? Ka sau nawa kana kira na wajenka na kuma zo, ai ya fa ƙirga.
To ai kama take ake ɗaura uwa alƙali, kama ta yi, shi yasa ni ma da na zo na ce maka barka da rana. Ran nan ka bi ni gurina ka nuna min iyakata, shi yasa na zo in ji dalili. Sarkin kasuwa, ran nan ka zo da yaro gurina ya yi mara rashin kunya a gabanka kuma baka tsawatar ba, shi isa na biyo baya. Wannan abin da ya faru ya tabbatar da wani abu cewa na lura yanzu kana raba kafa. Shi ne nake so na san a jam'iyoyin nan guda biyu ko da suka faka a wacce kake, wacce kake zaɓa, wacce kake dangwalawa, wacce ce taka, tamu ko tasu?
Alhajin Allah kenan. Ai shi yaro baya ɗaukar yaro sai dai rungumannin mu faɗi. Kuma kada ka manta mu fa shugabanni ne a kasuwan nan. Saka kowa ya zo da matsalarsa dole ne mu saurare shi.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Kwarai kwa ne. Kai kuma ina ka samu wannan labarin?
Ai faɗa da Alhaji Suraj a kasuwan nan tamkar faɗa da kasuwan ne gabaki ɗaya.
Ka ga Liti, dakata ka ji. Na kira ka nan ne mai kasuwanci ko kuma na kira ka ne ka bani labarin Alhaji Suraj?
Matsayin Alhaji Suraj a kasuwan nan ya wuce a ringa bada labarinsa. Kowa da yake cikin kasuwan nan ya san waye Alhaji Suraj.
Gaskiyar magana na lura ban yi dacin abokin sana'a ba.
Ai ko baka faɗa ba, ni ma ba zan yi kasuwanci da kai ba, domin Alhaji Suraj ya fiye mun kai su dubu.
Ba komai. Ka je, kai ne kake jin tsoronsa, kuma ba kai kaɗai ne abokin harka a nan kasuwar ba. Zan je in nemi wani mai harka da shi.
Ai ko faɗa da aljani ba riba, kai kanka kai ma sai ka ji tsoronsa.
Wannan abin da ya shafe ku ne, ku kuke tsoron shi. Don haka da Allah bar mun ƙofar shagona.
Haka ce.
Bar mun ƙofar shagona. Mutane ba su da imani, ba su da hankali. Ka ji tsoron Allah, Allah shi kaɗai ya isa ma abu ba wani ba. Alhaji Siraj. To uwar gida, ni zan fita neman abinci ko?
A gaskiya mu fa yanzu rayuwar ta fi mana kuma muhimmanci. Iya da kyau ka kula sosai saboda na ga al'amarin mutumin nan bai zo da wasa ba.
Wannan karki damu da shi, babu yanda zai da ni insha Allah. Duk abin da kika ga ya faru da ɗan adam to dama Allah ya kaddara. Don haka bana tsoron sa ko da wasa.
Amma idan kana ganin da kwai matsala, me zai hana ka canja wasu sabgogin gabaki ɗaya?
Ai kamar yadda na faɗa miki, duk abin da za ka yi a rayuwar nan to sai Allah ya jarrabe ka. Don haka karki damu, wannan sana'ar ita na fara kuma saboda wani ba zan fasa yin ta ba. Don haka addu'ar ki kawai nake buƙata.
To shikenan, Allah ya bada sa'a, Allah ya taimaka.
Yawwa, amin. Dama irin wannan addu'ar ita na fi buƙata a wajen ki.
Allah kiyaye hanya, da lafiya.
To, na gode.
Ai wai nan na ji shirin ne yawa.
Ka san
Bari na dan shiga na dan duba.
Ka san Allah. Ai yanzu kaga fito wannan da nai, wallahi gidanka zan je kamar ka shiga rina.
Wato kai tun da ka samu harkokin kasuwar nan gaba ɗaya duk ka manta dai.
Na ai al'amuran kasuwa kai dai sai a hankali kawai.
To amma me ya faru, akwai matsala ne?
Wato akwai wani bawan Allah a kasuwan ne. Ya riga ya shiga lamurana. Ko mutane ne daban na zo zan yi harka da su, sai ya shiga ya fita ya raba ni da su saboda tsananin tsoronsa da jama'ar kasuwa suke. To wannan abu shine ya hana ni sakat a kasuwan nan.
Subhanallah. To kawai kai abin da nake so da kai, bai kamata ka biye mai ba. Kawai ka sa harkokin da ke gabanka ka ci gaba da harkokinka.
Haka ne, amma gaskiyar magana mutum ne mai hatsarin gaske. So dama gidanka da na yi niyyar zuwa, zan ɗauke ka ne mu je ka ga shagon da na kama.
Babu damuwa, kai dai Allah ya rufa asiri. Mu je.
Mu je ka ga inda na kama shagon.
Ai da kun ci gaba da mu'amalar ku da shi saboda ni ba kai wasa da harkar neman abincin ka ko ba haka ba, Bala?
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne, Alhaji.
Alhaji, ai renon ɗa sai mahaifi, Alhaji. Alhaji, abin da zan samu a wuni ɗaya a gurinka, ai shi sai na shekara a gurin shi zan samu. Kaga ko ai ya zan yi raɓe shi, Alhaji.
Gaskiya ne, ashe kayi hankali. Ai Alhaji ba wanda za ka raba a kasuwan nan, duk kasuwan nan ka samu abin da kake so sai Alhaji. Ai da ka yi shirme ka bar Alhaji kana tafi kana raba gefe. Ha? Ai Alhaji ai ya gane gaskiya.
An ce mai da mashi ran gaba tsoro ne. To bari in fito in gaya maka. Abin da nake maka shi ake ce turin je ka mutu ko? In ma ka je gurinsa da kai da shi ƙarshe sai kun yi faɗuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Domin ka ganni nan na ɗaura ɗan ba na ɗaura aniya ko nawa ya mallaka wannan mutumin sai na yi sanadin da ya karye. Allah ne mai yi ba mutum ba. Amma tun da ya ce shi zuciyarsa ba mai kyau ba ce, da ya yi yana tunanin da shi ne a gaba, mu muna ƙasansa. Yanzu kuma Allah ya kifo da shi, mu kuma ya ɗaga mu, shine yake mana hassada. Ba shi da maƙiya, ba waɗanda yake wa hassada ike ganin kafaɗarsa ɗaya sai ni, musamman ma ni. To ni kuma ni ma na ɗaura ɗan bar yaƙi da maƙiyi, domin kashe maƙiyinka ko kashe makashinka kafin ya kashe ka ai halak ne. To zan maganin sa. Duk abin da na zan yi na kutu-kutu na zahiri da na ɓalini in yi in ɓalla shi sai na yi sanadin da ya zo nan ya durƙusa da kafarsa ya ban haƙuri. Sai ya gane cewa shayi ruwa ne, wani sinadari kawai aka sa masa ya canja kala. Ha, ai Alhaji Siraj ai ba sa'ansa ba ne. Ya zai Allah ya rufa mutane asiri shi kenan ka ringa yaƙi da Allah. Ai duk wanda Allah ya rufa wa asiri kake baƙin ciki da abin da Allah ya mai, to fa ba da shi kake ba, da Allah kake, dan Allah ne ya bashi ba mutum ba.
Ai bai isa ba. Wane mutum?
Shi dan iska kawai. Dan iskan gangan ma irinsa. Kana fama da abin da zaka ci kuma kana ja da waɗanda Allah ya rufa asiri.
Babban waje inda kowa zai iya zuwa ya ga wajen.
Santa ne.
Eh, a santa ne a mai girma sarki. Ai yanzu na kai aboki na ga shagon santin sa muke ta yi, shagon yayi kyau, an samu waje mai kyau wallahi.
To shi ma fa shagon akwai matsala.
Matsala kuma, sarkin kasuwa?
Kware kuwa.
To matsala wace iri? Na ga mun je an biya kuɗin nan an yi komai, sarkin kasuwa.
Duk da ka biya, gaskiya akwai matsala.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba.
Basi daban da masu saurin hannu ba. Isa da jarumta wata ran ba za ta ma'aikata bas ba. Me ake kallo so bai zamo ababen koyo ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba. Zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alam. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa ba. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba. Masu zafin rai ba su yi daban da masu saurin hannu ba. Isa da jarumta wata ran ba za ta ma'aikata bas ba. Me ake kallo so bai zamo ababen koyo ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba. Zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alam. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na rabbi ne ba na baban kowa